Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba.
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi, ko da fa. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La'asariya ta Asabar, daidai da 8 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, daidai da 8 ga watan March shekara ta 2025, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 357 a cikin jerin karatukan tafsiri na Alkur'ani da muke yi, a inda muna cikin Suratul Baqara. Wannan shine karatu na tara a cikin karatuttukan da muke na wannan wata mai albarka, a inda muke cikin Suratul Baqara ƙarƙashin ayoyi ko aya ta 228, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya shiga gadan-gadan wajen mana bayani akan hukuncin matar da aka saki, yaya adadi tsawon da za ta zauna domin ta iddanta, ya iddanta ke kasancewa. Za a karanta wannan ayar mu ci gaba da fassarawa daidai abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن، أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Mata yanda aka saki za su dakata da kawunan su ne tsawon ƙur'i uku. Wala yahillu lahunna, kuma bai halatta gare su ba, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, da su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu. In kunna yu'minna billahi, in har sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar kiyama, ranar ƙarshe. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, mazajensu su suka fi cancanta, suke da haƙƙin mayar da su a tsakankanin wannan lokacin, in aradu islaha, idan har sun nufaci sulhu. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi, cewa kowanne cikinsu ko kuma su matan suna da kwatankwacin haƙƙin maza da ke kansu, bil ma'rufi, wanda aka sani ta hanyar kyautatawa. Walin rijali alaihinna daraja, amma fa maza suke da fifiko. Wallahu azizun Hakim, Allah ta'ala maɗaukakin sarki shine gwani wanda yake mabuwayi kuma mai hikima. Wannan ayar ajiya muka ji cewa al-mutallaqat banda wadda aka yi ba a yi dukhuli da ita ba, domin wanda ba a yi dukhuli da ita ma'ana mijinta bai take ta ba, babu idda a kanta. A ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Haka kazalika matar da bata haila da Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. To wa ulatul ahmali kuma mi ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. To muka ji cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Muka ji fassara ko rabe-rabe ko saɓanin da malamai suka yi. Wasu suke cewa abin da ake nufi da alƙar'u ko alƙur'u shine al-athhar, shine tsarki. Wannan na daga cikin fassara na Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, wanda daga cikin waɗanda suka tafi akan haka akwai banda Aisha, akwai Imamu Malik, akwai Abdullahi dan Umar, akwai an hakaito magana ma daga sahabi Abdullahi dan Abbas, akwai Zaid bin Thabitin, akwai Salim, akwai Alqasim, akwai Urwa, akwai Abubakar ibn Abdurrahman, akwai Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, akwai Imam Zuhri da sauran malamai waɗanda suke al-fuqaha us-sab'a. To sai kuma wasu malaman suke cewa abin da ake nufi da al-aqra shine al-haidu, ana nufin haila uku za ta yi, wancan kuma suka ce tsarki uku. To daga cikin waɗanda suka tafi akan cewa ana nufin haila ne akwai Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mishi yarda, akwai Umar ɗan Khattab, akwai Uthman ɗan Affan, akwai Ali ɗan Abi Talibin, akwai Abu Darda'i, akwai Ubada ibn Samit, akwai Anas ɗan Malik, sahabi Abdullahi ɗan Mas'udin, Mu'adh ɗan Jabal, Ubayy ɗan Ka'ab, Abu Musa al-Ash'ari, da kuma da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma da yawa daga cikin jimajiman malamai. A inda muka rinjayar da cewa gaskiya wannan maganan ta fi ƙarfi akan cewa ayan nan tana nufin cewa ana nufin jini ne, mace ta yi jini uku daga lokacin da mijinta ya take ta, ya kasance ta yi jini, ta yi tsarki, ta sake wani jinin, ta yi tsarki, ta sake wajen jinin, ta yi ta yi tsarki. To tana tsarki a jini na uku, shikenan qad bari'at minhu wa bari'a minha. A maganganu malamai na farko yadda lissafin su yake shine tsarkin farko ko mijinta ya sake ta tana da tsarki, to ta yi haila ta farko, ta yi haila na biyu, tana shiga haila na uku, muna fahimta, to ta kuɓuta daga gare shi. Muna fahimta? To sai za mu karanto maganan Ibnu Jarir Tabari, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, wanda gaba ɗayansu sun haɗu fa akan ma'anan alƙur'u. Muna fahimta? Sai dai alƙur'u da ayan nan ke nufi ne, menene nufin Allah Maɗaukakin sarki tattare da ƙuru a wannan ayar? To shine malam ke cewa aslul qur fi kalamil arabi alwaqtu limaji'i shay'il mu'tad, al-mu'tad maji'uhu fi waqtin ma'lum, wal idbaru shay' al-mu'tad wa idbaruhu li waqtin ma'lum. Suka ce idan aka ce al-qur a kalma ta Larabawa, a cikin maganar Larabawa suka ce alwaqtu ana nufin lokaci ne, limaji'i shay'il mu'tad, lokacin da wani abu ya saba zuwa, wanda an saba da zuwan shi a irin wannan lokacin, al-mu'tadu maji'u, wanda zuwan shi an riga an saba, fi waqtin ma'lum, wanda yake a lokaci sananne, wal idbaru shay al-mu'tad idbaruhu li waqtin ma'lum, da kuma juyawan wani abu wanda an saba yana juyawa a wani lokaci sananne. Wannan shine ma'anan kalmar a wajen Larabawa. Yace wa hadhihi al-ibara taqtadi an yakuna mushtarikan bayna hadha wa hadha. Dan haka kun ga wannan ibaran da Allah madaukin sarki ya amfani da ita a nan, muna fahimta, zai iya ɗaukan ma'anar ishtiraki, ma'ana haɗuwansu tsakanin Tsarki da kuma me, da kuma lokacin jinin. Dukkanin ma'anan zai iya ɗaukan abu ɗaya ne ko kuma akwai ishtiraki tsakaninsu. Muna fahimta? Yake wa qad dhahaba ilaihi ba'd al-usuliyina fallahu a'lam. Yace shi yasa wasu malaman usul ma suka tafi akan haka. Allah madaukin sarki shine mafi sani. Ma'ana suka tafi akan lokaci ne tsakanin zuwan jini da me, da juyawansa. Yake cewa al-arabu, yake cewa wa hadha qaulul asma'i, ya ce wannan maganar imamul asma'i ne. Innal qur'a huwa al-waqt, cewa an aka ce al-qur'u to ana nufin lokaci. Qala Abu Umar bin al-Ala al-arabu tusammi al-hayd qur'an. Yace larabawa suna sawa haila sunan shi shi ma qur'a, wa tusammi tuhur qur'an, haka zalika tsarki ma suna samun shi suna qur, wa tusammi tuhur wal hayd jami'an qur'an, da hailan da kuma tsarkin gaba ɗaya suna samun suna mai qur. La'alla wannan shine dalilin da yasa suka samu saɓani wajen fassaran da Allah maɗauki sake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Muna fahimta? Wannan shine dalilin saɓanin. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Isha wa qala Sheikh Abu Umar ibn Abdul Barri, ya ce bijimin malami Abu Umar ibn Abdul Barri yake cewa la yakhtalifu ahlul ilmi bi lisanil arabi wal fuqaha'i anna al-qur'a yuradu bihi al-hayd wa yuradu bihi at-tuhur. Yake cewa babu saɓani, muna fahimta, na malaman ilimi waɗanda suka san lugha na larabci da harshen larabci da kuma malamai akan cewa abin da ake nufi da alqur yana iya ɗaukan ma'anar alhayd kuma yana iya ɗaukan ma'anar tsarki. Wa inna makhtalafu fil murad min al-aya ma huwa ala qawlaini. Kawai abin da suka yi saɓani akai shine to menene nufin wannan ayar a maganganun da makaranta guda biyu. Mun ji cewa a yaren larabci ma'anan haila na iya ɗaukan ma'anan alqur'u, haka ne? Tsarkin ma na iya ɗaukan ma'anar shi. To kawai abin da suka yi saɓani a nan shine to da Allah yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, to menene muradin quru a nan? Shin Allah na nufin tsarki ne ko yana nufin me? Yana nufin haila. Shi yasa wasu malamai mafiya yawa kamar yadda muka karanta suka ce ana nufin me? Ana nufin haila. Wasu kuma suka ce ana nufin tsarki kamar yadda ya gabata. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wa qawluhu wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Sannan su matan Allah ke cewa wala yahillu lahunna, bi halatta gare su ba an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, da su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifinsu. Wana fahimta? Tana da ciki ta ce ba ta da ciki, tana al'ada ta ce ta gama, ko ba ta gama ba ta ce ta mi, ko kuma ta gama ta ce ba ta gama ba. Duk wannan na daga cikin irin kisisi na da kuma makirci na mata. Muna fahimta? Yake cewa ai min habalin aw haidin, kada ta ɓoye idan tana da ciki. Muna fahimta? Domin mace ita ce take da cikakken sani in ma tana ɗauke da ciki, aw haid, ko kuma tana al'ada, kar ta ɓoye. Qala Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Mujahid wa ghayr wahid. Sahabi Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da Mujahid su suka fassara da Allah ke cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Suka ce to abin da Allah ke cewa kar ta ɓoye shine ne in tana da ciki kar ta ɓoye, haka zalika idan tana al'ada kar ta ɓoye. Wa qawluhu in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, cewa in har sun yi imani da Allah da ranar kiyama, ranar ƙarshe, shine fa ba za su ɓoye din ba. Amma idan har ta yadda ta yi faɗa da Allah Maɗaukakin sarki, ta ƙulla yaƙi da gaba da ƙiyayya da al'ummar musulmi gaba ɗaya, ta sabbaba ɗaukan haƙƙin wani a kai ma wani, wana fahimta, to ta ɓoye. Amma idan ta zaɓi Allah, ta zaɓi annabin Allah, ta zaɓi tashin ƙiyama, muna fahimta, to ta bayyana duk abin da mahaifarta ke ciki. Muna fahimta? To sai malam yake cewa In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ya ce tahdidun lahunna ala qawli khilafil haqqi. Yace wannan Allah madaukin sarki yana razanar da mata ne akan kada su sake su faɗi saɓanin gaskiya. Muna fahimta? Duk abin da kike tunani ko kike kwaɗayi ko kike ƙyama, to karki yadda ki ɓoye abin da yake gaskiya, ki faɗi abin da yake gaskiya kawai. Wadalla hadha ala anna al-marji'a fi hadha ilayhinna. Wana fahimta? Wannan ke nuni akan cewa da zaran an samu saɓani akan jinin mace ko ciki, to su ne a haƙƙo gare su ake komawa fa. Wana fahimta? Asalin zancen kenan, ana komawa ne mai zuwa gare su. Shi yasa akwai wasu ƙa'idoji na musulunci yana da kyau mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cewa alwaladu lil firashi. Akwai wasu ƙa'idoji da zaka ji mutane suna cewa ai wane yana taƙaddama ko yana tantama akan wane ɗan shi ne ko wance ƴar shi ce, alhali kuma yana fa da aure da uwarsu, kuma a ƙarƙashin inuwa ko igiyan aurensu aka haifi ɗan ko aka haifi ƴar. Sai ce to aje a DNA test. Wannan ya saba wa musulunci. Ƙa'idan musulunci shine alwaladu lil firash. In dai har akwai aure a tsakaninku ta haihu ko, to wannan ɗan naka ne. Haka ake yin hukuncin nan a musulunci. Babu dalilin da za ka ce to aje a gwada mana, a ɗebi jininka ko a ɗebi sample ɗinka ko yawunka ko wani abu naka da na ɗan a gwada domin a tabbatar da inganci ko sahihancin wannan ɗanka ne ko ƴarka ce. Muna fahimta? Matsawar aka yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alwaladu lil firashi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Amma yanzu za ku ji yawanci ƙa'idoji da an samu takaddaman nan sai a ce to aje a yi me, aje a yi gwaji mana. Wannan ya saba wa musulunci. Muna fahimta? Akwai ɓangarori ko hukunce-hukunce daban wanda ya zo a ɓangaren li'ani ko na abu makamancin haka ga mutumin da yake zargi kuma yake tabbas cewa matan shi ta yi zina. To don haka malai yake cewa kun ga almarji akan abin da yake cikin mahaifa na mace, ciki ne gare ta ko kuma tana da tsarki ko tana al'ada, to marji'in zuwa gawa, zuwa ga mata ne. Shi yasa Allah madaukin sarki ke cewa in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, su faɗi gaskiya tattare da yanayin da mahaifarsu ke ciki idan har sun kasance sun yi imani da Allah da ranar kiyama. Li'annahu amrun la yu'lam illa min jihatihinna. Malaki ta domin al'amari ne wanda ba a sani sai ta ɓangaren matan. Muna fahimta? Ba a sani. Yanzu a iya zuwa a samu saɓani, miji ya saki matar shi. Muna fahimta? Ya kuma saba cycle ɗinta gaba ɗaya. Kai bari ku ji, so da yawa mazaje ba sa iya ƙididdige da kuma sanin cycle ɗin matansu. Me nake nufi da cycle shine yanayin al'adanta, kwanaki nawa take a cikin tsarki, kwanaki nawa take a cikin al'ada. Da yawa daga cikin mazaje ba san wannan ba. To akwai masu riƙewa, akwai wanda ya san cewa in matar shi ta yi tsarki to al'adanta la'alla tana kwana 6 tana yi ne, kuma haka ta saba yi. Muna fahimta? Kuma bayan ta yi al'adan nan za ta yi kwana 23 ko kwana 22 tana da tsarki. Kaga idan ka haɗa shi da waɗannan kwanaki 6 ya zama wata guda kenan ciro. Muna fahimta? To akwai mazajen da su ɗin sun riƙe adadin kwanakin da matan suke al'ada, kuma sun san lokacin da yake zuwa, sun san cewa wata-wata yake zuwa, duk bayan kwanaki 20 da kaza ko 30 matarsu tana al'ada cikin kwana kaza. To kawai sai a zo a samu saɓani, sai ta ce ita fa ta gama idda saboda ƙila ta hanga ta hango wani saurayi da take so ta aura. Wannan shi ko mijin nata ta riga ta saba da shi, dama ya sake ta, sai ta ce to sai ta janyo kwanaki iddanta da wuri. Za mu zo mu tattauna wannan matsalar fa. Yanzu misali mace ta ce ta yi idda gaba ɗaya jini 3 a cikin wata guda, zai yi jini 3 a cikin wata ɗaya.
Ko kuma a ce a ƙasa da wata ɗaya ta yi jini uku, saboda kawai ta ce ta gama al'ada, tana so mijinta ya rabu da ita ta samu ta auri wani. To shine malam ke cewa marji'in zuwa gare su ne, domin wannan al'amarin abu ne wanda ba a sani sai ta ɓangaren su matan. Wata ta'azzar iqamatul bayyina ghaliban ala zalika. Muna fahimta, amma idan zaka iya tsaye da hujja da dalili gamsashi a cikin cewa gaskiya bata gama al'adanta ba. Muna fahimta, to shine yake cewa wata ta'azzaru albayyinatu ghaliban ko iqamatul bayyina ghaliban ala zalik. Yace tsaye da hujja gamsassu wanda alkali ko hukuma za ta iya amfani da shi wajen tantance cewa eh, ƙarya take, bata gama al'ada ba ta ce ta gama, to wannan take cewa yana da wahalan gaske a iya samun gamsassun hujjoji. Faradda al'amra ilaihinna, sai Allah maɗaukin sarki sai ya maida al'amarin zuwa gare su. Wato wu'idanna fihi, sai Allah maɗaukin sarki ya musu alƙawarin narkon azaba, ya tsawatar da su akan cewa kada su yadda su yi ƙarya. Li'alla tukhbira bi ghairi al-haqqi, domin kada ta je ta ba da labarin abin da yake ba gaskiya ba. In masti'jalan min halin qida'il idda, la'alla ita ta yi haka ne saboda tana so ta gaggauta gama wannan iddan nata. Aw raghbatan minha fi tatwilihi, ko kuma ta gama iddan nata ta ce bata gama ba saboda ta gomashin da take samu a ƙarƙashi. Muna fahimta, ko kuma ba ta so ta kuɓuce wa mijin nata. Lima laha fi zalika min al maqasid, ya ce la'alla tana da hujjoji da dalilai da kuma abin da take nufi ta hanyar ɓoyewan. Fa umirat an tukhbira bil haqqi, sai Allah madaukin sarki ya bata labari ko ya bata umarni cewa ta tsaya ta faɗi gaskiya. Fi zalika min ghairi ziyadatin wala nuqsan, cewa kada ta yadda ta ɓoye ta hanyar tauye adadin kwanakin al'adanta ko kuma ta hanyar ƙarawa. Allah maɗaukin sarki ya musu wannan kashidin. To idan kuka duba za ku ga al'amari da yawa na faruwa. Muna fahimta, al'amari da yawa na faruwa. Za ku ga an saki mace da ciki a jikinta ko sai ta ɓoye wannan cikin nata, sai ta je sai ta auri wani mutum don ta kai ɗan wani gidan wani. Kuma wannan wallahi tallahi haramun ne. Yanzu a zahiri fa mace za ta iya ganin cewa eh, ta yi haka ne saboda kwaɗayin la'alla dukiyan wancan mutumin da ta je ta kai ɗa zuwa gare shi saboda ya ci gado wannan yaron. To idan ya ci gadon, kin ga kin haɗa ɗanki da dukiyar haram, kin tauye ma wasu dukiyansu da suka cancantu zuwa gare ta. Sa'annan kuma dukiya da gadon da shi ya kamata ya cancantu ya ci na wajen uban shi. Muna fahimta, to kun ga ta tauye mishi. To abubuwa ne kuma la'alla ku duba ku akwai malaman da suke cewa za a iya samun wata irin taɓarɓaran idan an zo maganan aure ma. La'alla ta ɗauki cikin wani mutum ta kai gidan wani. Muna fahimta, tsohon mijinta ne, to shi kuma sai je wani aure. Da ya aure, muna fahimta, sai gashi sai ya haihu. A zo haihuwa kuma sai a haɗa wannan, ƙila tana da ‘ya mace ne wanda ta ɗauka ta kai gidan wani mutum. Muna fahimta, to sai a zo sai a haɗa su aure. Me aka yi kenan? Ya aure ƙanwar shi. Duk wannan abubuwan fa suna faruwa. To kun ga irin wannan shi yasa Allah maɗaukin sarki ke ba da umarni lallai lallai mata su ji tsoron Allah. Kada su ɓoye. Idan suna al'ada su ce suna al'ada, su bari su gama wannan jinin nasu uku da Allah maɗaukin sarki ya wajabta. Idan ta gama al'adan ta ce ta gama al'adan. Idan akwai ciki tattare da ita ta faɗi cewa akwai ciki tattare da ita. Ki sani cewa iddan nan ibada ne fa. Ba zaman banza kike yi ba. Allah maɗaukin sarki shi ya umarni da ita ko, to Allah zai baki ladan abin da kika zauna kika yi na ibada. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya kafa ya kasa mai ciki sai kin jira kin haife abin da ke cikin nan naki na farko kenan. Wanda ba ta da ciki tana jini, ta yi jini guda nawa? Ta yi jini guda uku. Muna fahimta, wadda kuma ba a taɓa saduwa da ita ba, sun yi aure da mijin amma bai taɓa kusantanta ba, sai aka ce ba ta da wani idda da za ta yi.
Kun san ana samun haka ko? A ce mutum ne ya auri mace, amma su shekara 1, shekara 2 bai taɓa takanta ba. Wala duk wannan cases din ana samu. Akwai wani case irin haka da ya taɓa faruwa a wata jiha. Muna fahimta? Shi mijin har suka yi shekara 2 da matan shi bai taɓa kusantanta ba, kuma saki ya zo ya afku. To kun ga wannan ba wani idda. Muna fahimta? Bai taɓa kusantanta ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai Allah maɗaukin sarki wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Yace kun ga mazajen su suke da haƙƙi na mayar da su a tsakankanin wannan lokacin tsarkin nasu in aradu islaha, idan sun nufaci sulhu. Yanzu kun san kafin saukan ayan at-talaqu marratani, muna fahimta cewa saki sananne a musulunci biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In ma ka riƙe ta bayan kai mata saki nawa? Biyu. Aw tasrihun bi ihsani, ko kuma ka rabu da ita gaba ɗaya. Wannan tasrihun bi ihsani shine saki na uku din. To lokacin da ayan nan ta sauka ba, babu adadin saki, babu wani ɗalaƙi wanda yake raja'i, ba ɗalaƙ wanda yake mai ba'in. Idan mutum ya ga dama zai saki matan shi yau, kafin ta gama idda ya mai da ita, gobe ma ya sake ta, ya mata saki kamar 100 haka. Muna fahimta? To babu laifi, domin musulunci a lokacin saukan wannan ayan bai ƙayyade ba. Daga baya ne Allah ya ce at-talaqu marratani. Muna fahimta? To sai malai yake cewa ai wa zawjuha alladhi talaqaha ahaqqu bi raddatiha ma damat fi iddatiha. Wannan mijin nata da ya sake ta ko shike da cancanta ya mai da ita fi iddatiha, amma a cikin iddan nata. Allah ya ba da window period. Muna fahimta? Allah ya ba da ƙofa, ya ba da tazarar lokaci. La'alla ta ɓata maka rai ne, ko ka ɓata mata rai, an hau sama an yi gumurzu. Muna fahimta? To kada ka yi gaggawa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ga watanni kaza ko jini kaza, a je a jira, kada a yi gaggawa. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. La'alla wani abu zai faru. Wanda so da yawa mu lauyoyi ko wallahi tallahi mukan san irin abin da ke faruwa tsakankanin maza da matayensu. Muna fahimta? Shi yasa daga yanzu ko mace idan ta kawo min case ɗinta, ta ce ai ita dole kawai saki take so, wallahi ba na saurin filing ɗin court cases akan haka. A ce in je in yi filing action cewa hul'i take so, wallahi sai na bi a hankali. A hankalin ko da nake bi ko, nakan yi hanyoyi da zan ga shi mijin in zauna da shi, sai in bi hanyar sulhu. Wanda hanyar sulhun nan ko zai hada da zuwa ganin hatta wakilan shi da magana da shi, da kuma ganinta da waliyan nata da magana da su. Wallahi idan ka ga na shigar da ƙara a kotu neman saki ko, to ta kai ƙarshe ne, ba yadda za a yi. Saboda idan ka shigar, muna fahimta, to yawanci laifin kanka ke dawowa. Sai a ce to shi wannan kawai laifin za ta zo ta yi ta ganin naka ne, ka shiga kawai ka kashe mata aure. Shi yasa duk yadda al'amari ya hau sama ko, wallahi ka ɗan ba da window period, za a dawo a sauko. Za a dawo a sauko. Yanzu akwai case ɗin da na taɓa yi. Muna fahimta? Mace ce ta yi fushi da kanta, ta ƙaurace wa gidan mijinta, ta kwashe kayanta, ta kwashe kaza duka ta tafi. Ana nan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kawai sai ga sammaci daga kotu cewa tana neman saki. Muna fahimta? Wallahi idan kika samu lauyoyi marasa tsoron Allah ko, bakin je kina neman saki ba ne, sai su iya jin ki shekara 5 ba a samu sakin ba. Yau ɗin nan su kai ƙorafi a kotu kaza, su hana a saurari shari'an, su hana a saurari ƙaran. Da zarar wani abu ya faru sai tun su tafi kotun sama. Wannan kotu ta dakata da shari'an ta har sai an yi hukunci a kotun sama.
Haka za a yi ta ja su su sarƙaƙe feki. Ke ba matar aure ba saboda kin bar gidan mijinki, kin gaza haƙuri, kin kasa. Muna fahimta? Ke kuma ba a baki dama ki wani auren ba. Kin ga ko yau aka yi sakin nan kenan akwai idda a kanki fa. Muna fahimta? Kawai sai ga takardar sammaci. Na zo na zauna da mijin, na ce to ga takardar sammaci an kawo, amma idan na je kotun zan nema maka biko, cewa muna roƙon kotu ta baka dama ka je kai bikon matanka, kai kuma sai ka je ka saya mata alawa, ka saya mata turmin zani ka ɗan, ko ba haka ba? Ƙwarai da gaske. In za ka je ka sa hula, ka kafe, kai wanka, ka ɗan karya ta da kyau, ka sa tabarau. Muna fahimta? Dan ka je ta ganka ɗan sabon saurayi. Idan da kana barin gashi dukuzum ne, ka je ka samu kai aski, kai gyaran fuska, ka fito tsaf tsaf, sannan sai ka je. Ya ce to ba shi da damuwa, a je a nemi bikon nan. Na je na ce wa alƙali muna neman biko. Alƙali ya ce ku je, an ba ku sati 2 ku je. Na ce muna godiya. Wallahi ana fitowa sai na nemi adireshin gidan, na je na samu mahaifinta. Kai ka ce ni ne mijin da ne musu laifi. Muna fahimta? Haka aka tara min dangin su kaf. Wannan ya faɗi albarkacin bakin shi da su gaba. Na ce to ai ba ni ba ne shi. Ƙwarai da gaske ce ba ni ba ne ba. Na ce ni wakilin shi ne, kuma ina da dama misali da an zo kotun a lokacin. Wana fahimta? In ce musu ya yadda ya sake ta, haka ne, tunda ni wakilin shi ne. Wanda shi ɗin dama abin da yake so kenan, amma sai na hana, na ce kada a yi. Muka je muka nemi wannan da ƙyar, suka ce su fa ba za su saurara ba ma har sai shi da kanshi ya zo. Sai na ce to abin da nake buƙata shine a ba mu dama za mu je mu zo da shi. Shi kuma na same shi ya ce ai shi fa a tafau ba zai je gidan nan ba, saboda in ya je suka gaya mishi wasu maganganu to sai dai a yi tsiya-tsiya. To kun gani na shiga tsaka mai wuya. Muna fahimta? Nan gashi na je ba sauƙi, can ma me an samu dai tangarɗa da akasi. A haka fa abu ya hau sama. Ashe ashe ita ɗin da take ziga abin sun koma daga baya suna cin suna ta waya da mijinta. Sun ban mu nan tsakanina da alƙali da iyayenta da 'yan uwanta muna ta ba da wuta. Amma ita sun je suna can sun, muna fahimta? Wallahi sai daga baya kawai sai na ji labari cewa ita fa ta koma gidan mijinta. To yanzu kaddara lokacin da aka zo da cewa na yi, na ce to kawai rubuta mana ko ba ni izini in je in ce ka sake ta, ko rubuta takarda in kai kotu kawai in ce ka rabu da ita. Yanzu da ina zuwa me zai faru? Shikenan kotu za ta raba auren. Shi yasa duk abin da yake ko ka riƙa bi sannu a hankali ne. Allah ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, ay wa zawjuha alladhi talaqa ahaqqu bi raddatiha ma damat fi iddatiha. Matsawar tana me? Tana cikin iddanta. Idza kana muraduhu bi raddatiha al-islah wal khair, idan har ya kasance mai da ita da zai yi yana nufin sulhu ne da alheri. Kun san akwai wanda saboda matar shi ta musguna mishi, wallahi dan banzan riƙo ne da shi, dole zai ce ai ba macen da ta isa. Muna fahimta? Don haka kawai sai ya dawo da ita. Dawo wanda ita da zai ko don ya musguna mata ne. Kun san mace, namiji akwai hanyoyi da dama da zai iya ladabtar da matansa wallahi. A cikin ruwan sanyi ka ladabtar da ita. Kun ga mace mai hankali da tunani, duk lokacin da mijinta ya ƙaurace wa abincinta guda ɗaya, cin abinci guda ɗaya ya ƙaurace masa, muna fahimta? To wallahi tallahi tana shiga wani yanayi ne. Mace mai hankali kenan. Amma wani fa ko wata in ka ƙaurace wa abincin za ta je dama abincin bai ishe su ba, a kawo su cinye ita da yara. Ba abin da ya shafe ta. Al'amarin fa na wata kaman ɗan Najeriya ne ya tafi hunger strike. Mun fahimta? Kai ka a Najeriya ka taɓa jin wanda ya kasassaɓa ya ce zai tafi hunger strike? A ƙasashen waje ne idan ka tafi hunger strike Hankalin gwamnati ke tashi, 'yan jaridu su buga, haka ne? Ai ta yaɗawa, a zo a lallashe ka, a yi maka, a lallaba ka, a ce to da Allah ka dawo, me kake buƙata a yi maka, me kake tallafi, me kake buƙata a yi. Amma a Najeriya ka ce wai ka tafi hunger strike, ka daɗe baka tafi ba. Idan rayukanka 100 ne ka tafi hunger strike, ɗaya bayan ɗaya na fita, wallahi ba mai lallaban ka. In ka ga dama ka ci, in baka ga dama ba kar ka ci. To ana zaune salin alin ma an yi punishing ɗinka da yunwa, ballantana. Muna fahimta? Wai hunger strike. To don haka akwai matar da idan ka ƙi cin abincinta, ka ƙaurace ma cin abincinta kadai, muna fahimta, to za ta yi mai dawo taitayinta ne. To amma akwai wadda har sai ka kai da dukanta, wanda za mu zo mu bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ku yi dukan, kar ku duki mace dukan da zai kumbura jikinta. Amma wani idan ya tashi ko, wallahi sai ya daidaita kanta ya haɗa da bango, ya je ya haɗu da su Buratai mana, ko ya je Sambisa Forest, ba ga kidnappers ba, ya je ya ware. Akwai wanda fa warewa yake da mace su daku, kai ka ce sa'anni. Allah maɗaukin sarki shi kyauta. Don haka idan za ka dawo da mace ko, Allah maɗaukin cewa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Amma sharaɗin shine idan har fa sun nufaci islah, sulhu ne. Akwai wanda zai dawo da ita sai ta yi wata 3 gab da ko jini na uku ko gab da fita fita iddanta, sai ce ya dawo da ita. Kun ga ai ta dawo ko? Ko ta ki dawowa, ta dawo matar shi ce. To sai ya ƙara ne sakin ta, ya ce je ki, an sake ki. Ta je ta ƙara yin jini nawa? Uku. Gab da ta gama iddan kuma sai ya ce ta ya dawo da ita. Muna fahimta? Tana wannan sai ya ƙara sakinta. To kun ga ya zalunce ta, ya tsawaita mata me? Ya tsawaita mata idda. Shi yasa da maza da mata duka sai an haɗa an ji tsoron Allah. Yanzu dai ku duba yadda Allah maɗaukin sarki ke ta saukar da hukunce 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 kan me? Kan saki. Amma tsakani da Allah muna bin ka'idan nan? Ba mu bin ka'idan nan. Ya ce wa hadha fi raj'iyyat, amma wannan hukuncin ko ya shafi auren da ake iya dawowa da shi ne. Fa amma al-mutallaqat al-bawa'in falam yakun hala nuzul hadhihi al-aya mutallaqatun ba'in. Yace amma kun ga waɗanda ake saki wanda sun kubuce wa mazajen, saki ne gaba ɗaya wanda babu kome a cikinsa. Muna fahimta? Yace falam yakun fi hala ko falam yakun hala nuzuli hadhihi al-aya mutallaqa ba'in. A lokacin babu saki wanda yake ba'in. Muna fahimta? Sakin da idan aka yi shi gaba ɗaya ba komai. Wa inna ma sara zalika lamma husiru fi talaqati ko fi talaqati thalath. Fa amma hala nuzuli hadhihi al-aya fa kana ar-rajulu ahaqqu bi raj'ati imra'atihi wa in talaqaha mi'ata marra. Yace lokacin da ayan nan ta sauka ko, muna fahimta, miji an ba shi damar da zai iya sakin matan shi ya dawo da ita ko da ya mata saki so 100 ne. Muna fahimta? Ba a taƙaice, ba a yi limiting scope ɗin ayar ba. Muna fahimta? Ta yadda za a ce saki dai idan ka yi biyu to ka kiyaye na uku ɗin. Isha falamma qusiru fi al-ayati allati ba'daha ala thalath talaqat sara lin-nasi maqtala ko matlaqa ba'in wa ghairu ba'in. Yake cewa daga lokacin da aka saukar da ayar da ke bayan wannan da Allah ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, to sai ya kasance akwai saki wanda yake ba'in. Muna fahimta? Yake cewa wa idza ta'ammalta hadha tabayyana laka ضعف ما سلكه بعض الأصوليين من استشهادهم على مسألة عود الضمير، هل يكون مخصصا لما تقدمه من لفظ العموم أم لا؟
Bi hadhihi al-ayati al-karima fa inna at-tamthila biha ghayr mutabiq lima dhakaruhu wallahu a'lam. To malam ya shiga mana wani bayani na malaman usul. Ala ayi halin, abin da malam ke so ya nusar da mu shine lokacin da ayan nan ta sauka, saki ba a taƙaice shi da cewa saki uku ba ne ba, saki ne wanda yake babu adadi. Amma da ayan baya ta sauka, sai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya saki matan shi ɗaya, ya ƙara sakinta ɗaya, ya ƙara sakinta ɗaya, to tabbas ta kuɓuta gare shi hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta auri wani daban. Sa'an nan ne. To a ƙarƙashin wannan, insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu gobe, za mu zo mu ji bayani akan sakin da aka yi shi cikin jini, cikin haila. Shin sakin ya auku ko bai auku ba? Akwai hadisi wanda yake ingantacce, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya saki matan shi tana jini. Da aka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin, sai yake cewa a umurce shi da ya mai da ita, idan ta yi tsarki, tsarkin da bai take ta a ciki ba, to in yana so sai ya sake ta. Da wannan ka'idar ko da wannan hadisin, duk sakin da aka yi shi mace na al'ada saki ne na bid'a. To amma ana zartar da sakin nan koko ba a zartar da shi? Wannan ita ce matsalar da za mu zo mu tattauna a gobe in Allah maɗaukin sarki ya yarda. Sai malik sha walahunna, ko Allah maɗaukin sarki sha walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, cewa mata fa suna da kwatankwacin haƙƙin da ke kan maza nasu. Idan ka ce mace kana da haƙƙi a kanta ko, to ita ma tana da me? Tana da kwatankwacin haƙƙin da kake da shi a kanta. Ai walahunna 'ala rijali min alhaqqi mithlu ma rijali alaihinna. Su matan su ma suna da haƙƙi kwatankwacin da haƙƙin da maza ke da shi akan me? Akan matansu. Yanzu irin waɗannan ayoyin ne mata suke son jifa. Ka zo ka ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi. Ka san musamman idan ka auri mace wanda ta ɗan iya hadisi, ta iya Qur'ani, duk abin da kai sai ce ai manzon Allah bai haka ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Cewa suke ai Annabi yana taya matayensu aiki a gida. Tabbas haka ne, manzon Allah yana yi, ba haka ba ne? To amma ke kuma dalili ne akan cewa ki tare mijinki ba zai je office ko kasuwa ba sai ya dafa miki indomie a gida, ko ya taya ki jajjage na kayan miya, ko sai ya yanka miki lawashi. A lokacin da yake da free time ɗin shi, leisure time ɗin shi, babu laifi ya gwada miki haka. Haka ne ƙwarai da gaske. Ce uwar gida, ki fa shirya, yau tuwo zan tuƙa miki. Ka shiga ka tuƙa tuwo, ko kuma ta yi sakwara ka ce ni zan daka sakwarar. Dan girman Allah, yanzu ku duba ku ga a cikin kaso 100 na maza ko, wallahi tallahi kusan 99 ba su iya sa ma yaro diaper ba, ko ba su iya sa mai pampers ba. Ƙwarai da gaske. Duk wannan ya kamata ka riƙa taya matanka. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam yake cewa kun ga mata su ma suna da kwatankwacin haƙƙi wanda maza ke buƙata ko suke so. Yanzu abin da ya kamata sai ka zauna ka ga kai menene kake tunanin haƙƙin matanka ne akan ka ko haƙƙinka ne akan matanka. Kana so ta yi maka biyayya, haka ne? Kana so ta yi maka biyayya, to kai ma sai ka kyautata mata. Ku sani, duk da na ji wata fatawa kwanaki wai mazaje su ya kamata su riƙa gaishe da matansu. Kuma malamin sai ya kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zagaye ɗakunan matan shi. Muna fahimta, ya tambaye su yaya, ya kuke, ya kaza. Ai ku duba lokacin da aka yi wa Aisha uwar mu'minai kazafi, Allah ya kara mata yarda. Ta ce abin da ya fi damunta shine Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo ko baya shigowa ya saki jiki ya fira a gaisa yadda ake, a'a, lokacin ba mata da lafiya. Ta ce abin da ke damun shine manzon Allah sai dai ya ɗaga labulen ƙofa ya ce kaifa tikum, ya kuka ji da jiki? Muna fahimta, kaifa tikum, shikenan kawai sai Annabi ya wuce. To da wannan yadda yake zagaya sai ya ce to ai namiji ne, wai haƙƙin namiji ne ma shi zai fara gaishe da matan shi. A ina? Muna fahimta, a ina? Su kuma mata suka ɗauka sun samu abin da suke so. Ai namiji kai zaka kira ta ina kwana, ina gajiya.
Kuna fahimta? Na rantse da Allah, wani namijin sai dai a mutu har liman. Wallahi ba zai yi ba. Kuma ba saba wa Allah ya ba fa. A tambayan lafiya daban, zagaya suka ga yaya suke daban, yaya jiki, me kuke buƙata, wannan daban. Muna fahimta? Da cewa sai shikenan sai a tashi bacci, matanka ta juya ma ɗan kwali, ta juya gefen gado, ta murtuke fuska, tana jiran ka sauko, ina kwanan ki dai, kin tashi lafiya? Eh, yanzu tsakani da Allah, wannan abu mai yiwuwa ne da Allah ce al-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i walil rijali alaihinna daraja? Now to gashi ya ce as-saghiru yusallimu 'ala al-kabir. Ai ta karama ce ko? To ita za ta fara gaishe ka ai. Yanzu na daga cikin farfaganda ba da ake yadawa, wai cewa mace ba za ta yi wa mijinta girki ba, wai sai dai ka fita ka je ka siyo, ai an ɗaura maka ciyar da ita ne. Shine tambayar da na yi, na ce yanzu tsakani da Allah, su waɗannan waɗanda suke faɗi ba su taɓa jin cewa su Aisha, hadisi ya an ruwaito a hadisi cewa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi kwana 30 ba ɗaura tukunya ba? Ashe ana ɗaura tukunya gidan manzon Allah. Wa ke ɗaura tukunyan? Tambayan kenan, wa ke ɗaura tukunyan? Annabi shi ke ɗaura tukunyan. Yanzu duk ba ku ji yadda a lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara gidan wani, an haɗo ma shi abinci ya ci ba? Kai, ba ku ji ma irin hadisi na mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ake Ghazwatul Khandaq ba? Sahabin ya lura da Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya ji yunwa, domin Annabi har duwatsu ya ɗaura a cikin shi. Da Annabi da sahabbai, in babu internal force a samu me? External force. Annabi ya ɗaura duwatsu a ciki, duwatsu. Sahabban ne ya lura da irin hali da yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga da yunwa. Don haka sai ya raba gida, ya je ya samu matan shi, ya ce, ke menene a gidan nan ne? Ta ce, e, gaskiya za a iya samun gurasa da kuma naman da ba zai wuce mutane uku ba. Don haka ka lallaba, ka lallaba, ka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce mishi da shi da mutane biyu su zo su ci abinci. Don haka wannan sahabin sai ya fita, yana zuwa ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya raɗa wa manzon Allah cewa, ya manzon Allah, akwai gurasa da ɗan naman da bai wuci da kai da mutane biyu ba, da Allah da kai da mutane biyu ku zo ku ci abinci. Manzon Allah yana tashi ya ce, ya ku al'umman musulmi gaba ɗaya, ku zo a ji gidan wani a ci abinci. Mutane nawa? Mutane uku ta ce, amma gashi manzon Allah, mutane nawa suka je Ghazwul Khandaq? Ana haƙa wannan ditch ɗin, ana haƙa wannan gwalalen, wannan ramin ana haƙa shi. Yana jin haka sai ya sheƙa a guje, ya je ya samu matan shi, ya ce, ke fa yau mun shiga uku, ga manzon Allah na yan tattaro runduna kaf, ya kira kowa ya zo, ya ce kuma ga ɗan abin da muke da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi, ya ce wannan tandan naman ko wannan tandan wainan ko gurasan ka a sauke ta, naman nan a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗauki gurasa ya haɗa da nama ya ba wa sahabi ya tafi, ya ɗauki gurasa ya ba wa nama ya ba wa sahabi ya tafi. Annabi bai gushe ba yana ɗauka yana ba su har sai da ya ƙara rabar wa waɗannan sojojin gaba ɗaya, duk sojojin da suka ci suka ƙoshi. Sallallahu alaihi wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. To waye ɗaura tukunya, waye ɗaura tandan? Ba matar bace ba? Ko mijinta ta bari ya ɗaura? Duk waɗannan menene za ku zo kuna horewa mata kunni? Muna fahimta? Ana hurewa mata kun cewa wai sai dai miji ya je ya siyo, ya take away, ya kai ki ina ne, ya kai ki wannan restaurant, ya kai ki wancan, ya kai ki wancan, cewa ke ba a ce ki yanzu ba Aisha ko kuma Fatima, Allah ya kara mata yarda, yar manzon Allah, da Annabi yake cewa Fatima ɓangare ne daga jikina sallallahu alaihi wasallama. Ba zuwa ta yi ta ce aikin gida ya mata yawa ba, tana niƙa har hannunta yana kanta, tana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata baiwa. Annabi ya bata zikiri ya ce ki je ki ta yi.
Ki je ki ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Fatima ce yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi yake cewa salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Yace ki tambaye ni ko me kike so daga cikin dukiyata, ba zan amfana miki komai a gaban Allah madaukin sarki ba. Fatima tana wa mijinta ɗawainiya a gida na aikin gida ko ba ta yi? Tana yi. Yanzu lokacin da aka tambayi Barira shaida akan Aisha, me za ta faɗi uwar muminai, me take cewa? Cewa ta yi ita dai ta san Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ba ta da wani aibu face idan an yi niƙan gari, muna fahimta, ta manta da wannan garin har awaki su zo su tunkuɗe shi ko su yi ko su cinye. Wa ke kula da garin gida? Mace ce. To amma saboda kidahumanci da toshewan basira, wai sai ku ce ai maza gaba ɗaya su za su yi wannan. A'a, an riga an raba duty ne. Mata na da nasu duty ɗin, maza na da nasu ne duty ɗin. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Malam kita fal yu'addi kulla wahidin minhuma ila al-akhar ma yajibu alaihi bil ma'ruf. Yace kowane ɓangare ɗaya na namiji da mace, kowanne ya yi ƙoƙari tsakanin shi da mahaliccin shi Allah maɗaukin sarki ya ba kowa haƙƙin shi. Kar ka yadda a same ka da naƙasu wajen ba matanka haƙƙinta wallahi. Kar ki yadda a same ki da naƙasu wajen ba mijinki haƙƙin shi, domin wannan al'amarin regulation ne min fauqi sab'i samawat. Regulation ne daga Allah maɗauki, Allah ya regulating zamantakewan cikin gida. Don haka kar ki yadda mala'iku su rubuta cewa gashi kin cutar da mijinki, kai ma kar ka yadda su rubuta cewa ka cutar da matanka. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi kama thabata fi sahihi Muslim, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin sahih Muslim, an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi khutbatihi fi hajjatil wada', cewa hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara mishi yarda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a khutbatul wada yake cewa fattaqullaha fin nisa'i, ya ce ku ji tsoron Allah tattare da matanku. Yanzu ku duba mace fa za ta taso ƙarƙashin kulawan iyayenta, bata saba da kowa ba, bata saba da kai ba, la'alla ta fita ne kawai ka ganta a hanya ka ji cewa eh kana son ta. Ita ƙila 'yar Adamawa ce, ƙila ita 'yar Maiduguri ce, kai kuma kana birnin Kebbi. Kun ga end to end kenan. Haka kuma saboda amana da aka baka, zaka je ka rabota da iyayenta, ka rabota da danginta, ka rabota da 'yan uwanta, ka ɗauko ta uwa duniya, ka shilla ta tafi birnin Kebbi inda bata san kowa ba, ba dangin iya ba na baba. Kai ne uwarta, kai ne ubanta, kai ne yayinta, kai ne danginta da kowa nata. Ba dole ka ji tsoron Allah ta tare da ita ba? Kai kaddara babu nisa ma tsakaninku, kaddara makota ne. Kai ka taɓa ganin inda yanzu misali ba daɗin amanar aure ba da ni'imar aure, a ganka kai da ƴan wane kun shiga kun rufe ƙofa, me za a yi tunani? Kafin ka sani an ɗebo maka 'yan hizba sun zo sun bibbige gidanka gaba ɗaya. Me kake tunani da za a wayi gari a ce wance ta haihu kuma ba miji? Amma saboda amanar aure da ni'imar aure da farar aure, muna fahimta, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara za ta fito da cikin ta ta tafiya, ga ciki raɓe-raɓe a gabanta. Kuma a tsaya a ce ina kwanan ku lafiya lau, a wancan an kusa sauka, ta ce wallahi ka to Allah ya raba lafiya. Ƙwarai da gaske, saboda me? Saboda ta yi mai lasisi. To wannan darajar aure ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fattaqullaha fin nisa'i, lallai ku ji tsoron Allah tattare da haƙƙin mata. Kada ka bari haƙƙin matanka ya kama ka, kar ka bari ya kama ka. Muna fahimta? To yanzu ku duba, duk da wannan daraja da fifiko na aure, wasu malamai sai suka zaɓi cewa su fa bari su zauna kawai su kare martaban addini ta hanyar bincike da ilimi da kare sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka cewa bari su zauna ma ba auren.
Shine fa aka samu Abu Ghudda ya rubuta littafi sa Al-Ulama Ul-Uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaji, malamai gwagware waɗanda suka fifita ilimi akan aure. Muna fahimta? Ba ruwansu da aure, amma fa ban ce kai ka zauna ba. Kaji wani gauro yana na'am. Kai naka. Annabi cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata fal ish yatazawwaj fa in lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Dan haka ka dakatar da na'am ɗinka tukuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fattaqullaha fin nisa'i, lallai ku ji tsoron Allah tattare da matayenku. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, domin kun riƙe su ne da amanar Allah. Wasa ne ka haɗa limaman anguwanku da alaramomi kakaf, ka haɗa duk wani alhajin birni da waye a zo taron ɗaurin aurenku. Muna fahimta? Wannan da amanar Ubangiji ne ba. Duk da cewa ba sharaɗi ba ne sai ka gayyato gayyace da a zo daga ƙasa kaza, daga jiha kaza, daga local government kaza, daga waliyanta sai kai za a iya baka aure. Ko biyu kaɗai ana ɗaurawa ya ɗauru, ba wanda ya ce bai ɗauru ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah, da amanar Allah ne kuka je kuka ɗauko su. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, da kalmar Allah ne kuka halatta farjinsu. In ba haka ba, in ba ta hanyar aure ko baiwa ba, to babu yadda za a yi mutum ya san mace face ya zama mazinaci. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanu fa innahum ghairu malumin. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, da kalmar Allah Maɗaukakin sarki aka halatta muku farjinsu. Muna fahimta? Wato ku duba irin wannan mu'amala fa, wannan Allah Maɗaukakin sarki shi ya hukunta wannan al'amarin ya faru. Amma ka zo ka tashi, ka daki matanka da safe, ka dake ta da rana, ka dake ta da daddare, muna fahimta? Sannan kuma wani lokaci ka zo kana ‘yan murya. Ai ba hankali. To yanzu bari ku ji wani abu. Yanzu kun ga hatta in banda amanar Allah, wallahi tallahi matayen ku mata wallahi suna da yadda za su yi da mazajensu duka. Ita za ta shirya maka abinci da safe ba, ita za ta yi maka da me da rana, ita za ka yi ta yi maka da daddare, ita za ta sa maka ruwan wanka, ita za ta gyara maka shimfiɗa, kayanka ita za ta gyara su, hulanka ita za ta gyara, ta sa maka asin da asin tufafi ka fito komai lafiya lau. Ko da baka da madubin da zaka duba kuwa, ita ce madubin dubarudinka. Yanzu tun da kake da matarka shekara 7, shekara 10, shekara 15, shekara 20, so nawa ta taɓa girka maka abinci maimakon ta zuba man gyaɗa ta zuba kalanzir? Wasu ma ba a taɓa ba, haka ne? Ba a taɓa ba. To wannan ba amana suka riƙe maka ba, kuma za su dafa maka da safe, da rana, da daddare su dafa. Amma dai na san an shayi. Muna fahimta? Ta zo zuba gishiri ta zuba siga, ba haka ba ne? Yauwa, kila ka ɓata mata rai ne baka bata kuɗin cefane da kyau ba, ko kuma sai ka yi baƙin abokanai a zo a ce to wai an yi kuskure, maimakon kukan nan a zuba gishiri an zuba mata siga. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah wa lakum alaihinna alla yuti'na furshakum ahadan tukrihunahu ko takrahunahu. Cewa kuna da haƙƙi a kansu, ba wanda zai iya taka shimfiɗan ku sai wanda, muna fahimta, kuka amince da shi. Ma'ana ba wanda zai shiga gidanku, ba za su aishi baƙoncin kowa ba sai wanda kuka amince da shi. Fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghayra mubarrih. Idan suka aikata aikin da Yake saɓau ne gare ku, saɓan Allah ne, sun bijire muku, to ku duke su dukan da ba zai tada jiki ba. Muna fahimta? To anan wasu za su fito su riƙa cewa ai aibu ne a ce a duki mace. To a nan fa muna fahimta, za mu ce ba aibu ba ne, musulunci ya ba da wannan umarnin, ya ba da wannan damar. Allah yake cewa fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, sai me? Wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Ayin alqur'ani ne, amma kun san rashin adalcin turawan yamma da waɗanda suke maƙiya musulunci, maƙiya sunna, maƙiya ƙur'ani, sai zo su ce ai ƙur'ani ya ce wadaribuhunna, nan kaɗai za su yi quoting. Duk ƙur'ani akwai wadaribuhunna? Babu. Sai ku je ku nemi wata ayin can daban. Ƙur'ani cewa fa'izuhunna, na farko ku yi musu wa'azi. Kun san akwai mutanen da suke overreaching ɗin wannan ayar? Me ma'anar overreaching? Ga abin da ƙur'ani ya ce ka yi, ka fara musu wa'azi mana. Wahjuruhunna fil madaji'i, ka ƙaurace musu a wajen kwanciya. Wadribuhunna, sai kuka ji annabi ya fassara darban ghaira mubarrih. Wasu malamai ma suka ce wai ka sa gefen riganka ne kana kin ci gidanku, kin ci. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ina so in samu gaba ne a wannan hadisin mu tsaya, gobe sai mu ɗauko cikakken jawabi insha Allah ta'ala, tunda ana ta nuna mun lokaci yayi tintini. Walahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Cewa kun ga mata suna da haƙƙin ciyar da su da tufatar da su bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa da kuma daidai gwargwadon ikonka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Bari mu dakata da karatu a nan insha Allah ta'ala. Idan mun zo karatu gobe sai mu tashi a gabar domin mu sami isasshen lokacin da za mu bayani. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.